Na ina tsara, ina labarta bukatuna ba wajen wani Annabi Muhammadu. Duk wata wadata, Annabi Muhammadu shine wadatar wadata. To ni kuma Shehu Ibrahim, ni da nake da Annabi Muhammadu, har in je ina faɗin buƙata ta ga wani manzan Allah? Babu, ba a yi ba, ba a taɓa ji ba, ba za a taɓa gani ba. Saboda haka fala'ura a nasu alal hajati minka gina'u, gare ka wadatuwa ta take ya Rasulullah, ni wajenka nake samu. In naje wajenka aqulu mala sirran wa ruhan wa kalkalan wa atta mala akyasana wal haqa'iba. In naje wajen dawowa ta, manzan Allah zai bani abinda sirri na, bi ma'ana zuciyata da ruhina da ƙirjina ga baki ɗaya sai sun cika. Wa hatta mala akiyasana, akayas jam'i ne na buhu, wal haqa'iba da jakukuna, duk sai Annabi Muhammad ya bani abin da zan cika su in dawo. So saboda haka ni da nake da irin wannan taska, ni da nake da irin wannan gulbi, don Allah ban yi butulci ba a ganni na je gun wani kaskantacce ina neman wani abu? Ya Rasulallahi, minka gina'u, ai gina'i, wadatuwa ta, ya Rasulallahi, ta tabbata minka da gare ka, ta tabbata da gare ka. Saboda haka Maulana Shehu Ibrahim, a mun baro wani baiti a baya inda yake faɗin cewa a kadimuka Ibrahim yaɗi ma'ufikaya ya kariman bihilil anbiya ya hada'u. Ai afwan, ka mu zo wa anta muhidun ɗinnan. Shehu Ibrahim yana cewa to nan ana nuna maka yadda ake roƙo, yadda ake ladabin roƙo. Maulan mu Shehu Ibrahim dan ƙwairon Annabi Muhammadu ya iya roƙon ne har ya gaji. Kamar Maulana, babu wanda ya yi ka dukiya a faɗin Najeriya, sai a samu wani ƙanin mahaifiyarka ko ƙanin mahaifinka sai ya zo ya ce fa duk mutanen gari da kowa, duk wanda ya kai a faɗe shi da dukiyarka ne yake wata yawa. Duk wanda ya kai yana tada hanci, wanda ya kai a ce mai wane, Alhaji wane, da ku ne yake takama. Motocin kaza naku ne, gidajen man kaza naku ne, duk abin da ake a ji daɗi naku ne. Sai dai wallahi yau wanda yau a ce miliyan kaza bata zama ma komai ba, amma yau ni dai na zo ba komai nake nema ba, ni dai ina dan dai neman 1000 ce wanda zan yi kaza in yi kaza. Ai ko kaga shi a matsayin shi wannan kama mai cin mutunci. To Maulana Shehu Ibrahim sai ya gama yaban Annabi Muhammadu da baki ɗaya, sai a ce ya Rasulullah, a azkura hajati aw askutu sayyidi, ko dai ban samu ballanta na ma dai na san na samu, alaika salatullahi. Shin in faɗi bukatuna ne ya Rasulullahi ko in yi shiru? Amma dai na dai da san ma na samu ya Rasulullah. Saboda haka aminci Allah tabbata a gare ka. To wa an to ya Rasulullah, kadimuka Ibrahim, ga ɗan hadimin nan naka Ibrahim kuma ya duma wallahi dan mani yake bi ka cikin ka ko da yaushe, bai da wajen malaba, bai da wata malaba wanda ba manzan Allah ba. Gashi na yana tsammani a cikin ka ya karima. Ma Maulana, mutum yana iya zamowa jawabi, amma bai iya sai ka samu ba karimun ba. Manzan Allah jawadun karimun, ana haɗa wannan su guda biyu. Bayan jawadun ne, sa'annan karimun ne. Akwai wanda Maulana yau in ya baka, gobe ya baka, gobe jibi ka zo sai ya ɗan noke hannu. To shi Annabi Muhammadu yau ka zo, an jima ka zo, an jima ka zo, an jiman ka zo, rahama ne kawai shi, hannun kawai ba su ɗin kafi. Yalwataccen hannu mai shimfiɗaɗɗen hannu ne kawai shi, ba da bayarwa ce kawai aikinsa. Bayarwa kawai ce ta Annabi Muhammadu. To ga halin ka ne ya Rasulullah, yadda kuma yana tsammani ce ya kariman, wanda ya kariman bihi lil anbiya ya aba'u kyautukan da aka bayar da su lil anbiya ga annabawa, bihi ai bijahihi, da alfarmarsa ne ma fa annabawan suka samu da komai da komai. In kana jin ai Annabi Musa shi ma da ya jibi irin rahaman nan da take ga al'umma Annabi Muhammadu, wannan da suka same ta da alfarmar manzan Allah, me ya nema? Me ya nema? Ya dama ya zamo ɗaya daga cikin al'umma Annabi Muhammadu. Ya ce fa kuzma ta tuka ya Musa, fa kuzma ta tuka wa kun min shakir. Wannan in ka dubi hadisi akwai abin da ya faru inda Annabi Musa wa alƙalin waha shi ma ya jefar da ma wannan alluna bana bazau ya watsar da su, ya ce ya Allah, ka sanya ni cikin al'umma Annabi Muhammadu, ka sanya ni cikin al'umma Annabi Muhammadu. Mu irin gatan da Allah ya yi muna, An riga an gama mana komai saboda mun samu manzan Allah. Allah ya ce kai duk fa kira ne saboda Annabi Muhammadu ne. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Don Allah ne gatan wannan. Mu za mu zo ma mu shaida annabawa ranar tashin alkiyama. Duk mun samu wannan abun daga manzan Allah. Allah ya ƙara buga mana tambari da kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ne fiyayyen al'ummatai wanda aka cire ku, wai ba linnasi da mu, a'a, wannan lamun din lamun ajali ce, don ajalin mutane. To annasu ɗin nan akwai annabawa ba a ciki, saboda ranar tashin alkiyama idan an zo da annabawa da mutanensu, ka san me za su ce? Ma ja'ana min bashiri wala nazir. Wani mai bishara ko mai gargaɗi bai zo mana ba. Allah ce a'a, sai a ɗauko mu, mu ko mu ce bakar ja'akum bashirun wa nazirun. A'a, wallahi haƙiƙa mai gargaɗi da bishara ya zo muku. Allah da ya ga manzan Allah ya yi farin ciki, ya ji daɗi, sai aka aje ga Allah ga manzan Allah, aka ce fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya kaka kake gani? Habibina, masoyina, ya kake gani? Kowace al'umma in mun zo mata da shaidanta, kai kuma mun zo kana mai shaida. Wallahi ranar tashin alkiyama, Maulana, ko Fir'auna sai ya yi tunanin aljanna zai shiga, saboda ranar la ilaha illallah, asa an yaba asaka rabbuka maqamun mahmuda. Ranar zamu ga masoyi. Wallahi muna jin wani irin farin ciki ga rayuwarmu, muna jin daɗi saboda muna gani yadda manzan Allah sal tuqta washfa. Da Shehu Ibrahim ya dubo wannan, ya ji daɗi, ya ji daɗi, sai ce kai fa ya laha min kubba jawabuhu fil khutba min rabbihi sal tuqta washfa ladaina tuqbal. Ya mamakin irin wannan babbar daraja, jawabin irin annabi, irin jawabin da manzon Allah zai cikin taron jama'a, wanda wani amsa za ta zo masa daga ubangijinsa: sal, roƙi ya Rasulullahi, tuɗa an baka, washfa, nemi ceto, ladaina wajen mutu kubali amsashe ne an karɓa. Kai, la ilaha illallah. Wallahi mu gode wa Allah samun Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu rahama ne, Annabi Muhammadu rahama ne. Kai, rahamar ma manzon Allah ke mata rahama. So saboda haka mu gode wa Allah. Mi za mu yi wa Allah godiya da shi? Mu ja salatai miliyoya, Allah ya alfahari da mu saboda mun so masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim sai ya tsaya fa ya dubo shine ma zaka samu wata rana Shehu Ibrahim kawai kuka yake, saboda abun ba zai ɗauka ba. Wa bata lisanan mata kinnu suduru, abin da ke cikin karankaranin gaba, abin da ke cikin kiraza, wa fata lisanan, wallahi ya kubuce wa harshe, ya kubuce wa harshe. Sai dai wani sai dai soyayya ta kashe shi, sai dai soyayya ta kashe shi wallahi, saboda abin ina bai faɗuwa, bai faɗuwa, abin ya wuce inda ake tunani. So saboda haka ya Rasulullahi, kadimuka Ibrahim ya dima ufika ya karima bihilil anbiya'i ada'u wa anta muhidun bishu'uni fala ura anasu alal hajati minka gina'u. Ya Rasulullah, wadatuwa ta fa gare ka take, wadatuwa ta gare ka take. Na san na samu, na gama, na samu. Alaika salatullah ya Rasulullah, amincin.